Tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da share da liking har ma da comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Kuskuren baya kashi na 35.
A hankali suka fara tafiya cikin sanda, suna taku da ƙoƙarin isa gidan. Suna gama ƙarasowa suka nemi gidan ƙasa ko sama suka rasa. Gaba ɗaya gidan ya dawo rafi. A matuƙar firgice suka yo baya da sauri, kowannensu na kallon ɗan uwansa cike da tsananin tashin hankali. Bayan kamar minti 5, DCP ya yi gaba kaɗan ya kira wayar IPO Investigation Police. Kana ina yanzu, IPO? Ina cikin gidan. Kamar yadda muka yi fa, mun zo sai dai babu gidan sai rafi. What? Rafi kuma? Tabbas haka ne, abinda muka gani kenan. Kana dai lafiya ko? Ina lafiya. Anya kuwa zan ci gaba da aikin nan? Na fara karaya da lamarinsa. Tantiri ne maƙaryaci. Asirin jikinsa ya yi yawa. Kai dai ka ƙara haƙuri tukunna. Tunda har yanzu bai gane kana tare da shi. Ka ci gaba da bincike a kan shi, ka gano mana makarin asirinsa. Zan sake komawa malamin nan. Gaskiya layar da ya bani bai aikin komai ba. Shi da ya ce za mu samu nasarar shiga gidan, sai gashi gidan ya dawo rafi. Shi kenan sa. Sanyaye suka juya cikin sauri suka bar unguwar. Gudu sosai suke a kan titi, ƙarfe 10 daidai suka isa station. Zuciyar DCP kamar ta kama da wuta. Mafita kawai yake nema. Ina zai yi galaba a kan san baya buƙatar wani ya kama shi sai shi ko IPO abokinsa kuma yaronsa. Wannan nasarar da za su samu shine silar ɗaukakar su. Wujiga-wujiga suka shiga ofis suna haki. Shigowarsu bai fi da minti 30 ba wayar DCP ta soma ringing. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka yana cewa hello. Ya furta hello ya kai sau uku sannan ya ji an kwashe masa da dariya. Masoyina kenan. Wallahi har na fara jin wani abu a kanka. Yana jin haka ya fahimci Jaguwa ne. Shi kuwa yana gama faɗar haka ya ce, sai an jima masoyina mara nasara. No, ka tsaya. Ina son mu yi magana da kai. Abin da kake aikata babban kuskure ne wanda za ka yi da na sani a kansa. Wani irin kuskure kuma bayan wanda aka aikata a can baya? Har kullum ba zan gaji da faɗa maka ba. Ka daina bibiya domin bibiyar mutane masu laifi abu ne mai wahala. Ba na tsammanin za ka iya samun wani abu balantana ka shigo inda muke. Me abin ɓata lokaci kai da yaranka? Ku manta da ni kawai. Idan kuna buƙatar wani taimako za ku iya sanar da ni na taimaka muku da shi. What? Haka nake nufi domin dukkan ku ba Allah a ranku. Kanku kawai kuke so. Ku je ku jajirce akan masu aikata miyagun laifuffuka wanda cutar da mutane da ku gaba ɗaya. Ka sani kai ma hakan zai cutar da kai tunda kana da 'yan uwa. Haba, da gaske? To shikenan, na ina buƙatar komawa bacci yanzu, sai wani lokaci. Ka dawo da ɗiyar kada ka bari ta kai mu ga ɗaukar mugun mataki a kanka. Cikin sauri Jaguwa ya dakatar da shi. Kamata yallaɓai ya je ya huta. Ya yi aiki tuƙuru shi da yaran. Shiru dukkaninsu suka yi, Jaguwa bai kashe wayar ba. Haka sun ɗauki tsawon minti 5 suna musayar yawu sannan DCP ya numfasa ya ce, me kake buƙata a yi maka ka dawo da ɗiyar minista? Ɓangaren shigo da miyagun ƙwayoyi sun yi yawa a wannan garin domin har certificate ga masu shigo da shi wanda daga hannunku suka samu. Kashe-kashe da fyaɗe da yara ƙanana da ake, wani irin mataki kuka ɗauka? Kun kasa ɗaukar mataki alhalin kuna da ƙarfi da makamai kuma kun san masu aikatawa har lasisi kuke ba su yadda suke so, amma ba ku damu da masu aikata wannan laifin. Duk ba ku damu da masu aikata wannan laifin ba sai akan mai taya ku aiki. Me kake ƙoƙarin ce? Abin da nake so ku janye jikinku ga abin da bai shafe ku ba shine zai fiye muku. Ni nan na san yadda zan hukunta duk wasu masu aikata laifi idan da dama, idan da dama kuma ku mai da hankalin zuwa kan taya ni aiki. Idan kuma babu dama ku share kawai. Duk kuma abin da za ku yi tunani a kai ba zai taɓa muku amfani. Ku tsaya a matakin da kuke domin wuce gurin zai iya zama muku tangarɗa a rayuwarku. Wanda ya shirya wa mutuwa ya yi ƙoƙarin sake dumfarar gidana. Wallahi na yi alƙawarin zan kawar da shi a doron ƙasa. Ba zan taɓa canjawa ba daga abin da nake yi. Sai dai ban sani ba ko ta ɓangaren ku za ku yi saranda ku fita a rayuwar Jaguwa. Shiru suka yi gaba ɗaya suna sauraron sa, suna ɗaukar maganarsa. Kowannensu da abin da zuciyarsa ke saƙawa akan yadda za a ɓullo wa Jaguwa. Gaba ɗaya idanun DCP ya canza kala, babu komai a cikin ƙwayar idanun shi sai tsantsar ɓacin rai. Hannuwansa duka ya haɗe guri ɗaya ya rufe fuskarsa da shi, yana dogon nazari da zancen zuci, yayin da har lokacin idanun shi ke kan wayarsa. Tashi ya yi soma tafiya har ya yi taku uku. Ɗaya daga cikin yaransa ya tsaye da shi ta hanyar cewa, yallaɓai, yanzu me ya kamata mu yi?
Ka ɗauki bindigarka ka je ka kwanta kawai. Ka yi haƙuri sa, ban san tambaya ta za ta ɓata maka rai ba. Ka sani mana, idan ba haka ba, me na tambaya ta abin da za a yi bayan ka san dole za mu sake neman mafita yadda zai shigo hannunmu. Irin wannan lokacin nazari ake buƙata, idan ba haka ba za mu tashi a tutar babu. Yana gama faɗar haka ya juya cikin tsananin fushi ya bar ɗakin. Yana fita kowa ya kama gabansa. A hankali ya shigo ɗakinta bai ganta ba. Saukar ruwa ya ji a bayi, nan ya fahimci wanka take. A natse ya ƙarasa ya ajiye mata kwaɗo da macijin roba a tsakiyar gado. Ya juya da sauri ya fita ya koma ɗakinsa. Ya zauna zaman jiran abin da zai faru. Yana buƙatar jin ɗumin jikinta, sai dai ya san bai isa ya kai kansa ba, duba ga irin rashin mutuncin da ya mata. Yana zaune har minti 20 ta wuce. Har ya fidda rai da zai jiyo sautin ihunta. Sai kawai ya ji ta ƙwallara ƙara. "Wayyo Allah, na shiga!" Sai kuma ya ji shiru.
Da sauri ya shigo ɗakin, kwance ya ganta a ƙasa ba ta numfashi. Ya tsugunna gabanta yana ƙarewa dukiyar fulaninta kallo da ke cikin riga, ga su nan tsaye ƙyam kuma a ciki. Hannunsa ya kai ya yi ƙasa da rigar yana zagaye kan nifis ɗinta. A ransa ya ce, "Sarkin rashin kunya da tsoro kenan." Ya kai hannuwansa ya tattaro ta gaba ɗaya zuwa jikinsa, daga ita har doguwar rigar jikinta. Tun da ya siyo su ta daina fitowa daga wanka daga ita sai towel, sai dai ta shiga da rigar kuma ta riƙe wata rigar da za ta canza. Ya rungume ta tsam ya nufi uwar ɗakansa da ita. Ya kwantar da ita, ya janyo stool ya zauna a gabanta, ya tsura mata tsumammun idanun shi yana kallon ta. "Wai Adnan, kar ka taɓa ɗiyar mutane, ka bar ta da giɓin da kama rayuwarta. Ai babu abin da zan mata, domin jikinta kawai zan ji." Ya ba zuciyarsa amsa da haka. Ya daɗe zaune yana saƙa da warwara.
Ya ɗibo ruwa ya shafa mata a fuska zuwa ƙirjinta. Nannauyin ajiyar zuciya ta sauke, amma ta ƙi buɗe idanunta. Ya cire kayan jikinsa ya faɗa bayi. Ya kusan awa ɗaya a bayi yana taɓa jikinsa, wanda zuwa lokacin ta buɗe idanunta tare da yin shiru tana tunanin abin da ta gani. Gaba ɗaya a tsorace take. Ya fito ɗaure da towel a ƙugun shi, sai ɗan ƙaramin towel ɗin da ke riƙe a hannun shi yana tsane ruwan jikinsa. A gaban mirar ɗakinsa ya tsaya, yayin da ita kuma take kwance tana faman rarrashin zuciyarta akan abin da ta gani, wanda ya kusan tarwatsa zuciyarta. Kwaɗo da maciji. Idanunta suka cicciko da ruwan hawaye. Komai na gidan tsoro yake bata a halin yanzu. A hankali ta sauke nauyin ajiyar zuciya tana ɗauke hawayen idanunta da tafin hannunta. Ta yunƙura ta miƙe zaune tana kallon sanda Jaguwa ya ɗauko lotion yana shafawa a ilahirin jikinsa. Hankalinsa kwance yake yin komai da fesawa jikin shi turare masu sanyin ƙamshi. Ta miro suka haɗa idanu da shi, ya ɗage mata girarsa ɗaya alamun tambaya, yana sakar mata murmushin mugunta. Ta ɗauke kanta kawai ba tare da ta ce masa komai ba. Ya ƙarasa wardrobe ɗinsa ya buɗe ya ɗauko short nika wanda bai gama kaiwa gwiwa da riga mai buɗaɗɗen gaba da shara-shara wanda da gani na shan iska ne. Gaba ɗaya surfar ƙirjin shi a bayyane yake, yayin da gashin jikinsa da ke kwance luf da su ke zuba sheƙi suna ɗaukar hankali.
Ya Ta
Ƙaraso har inda take zaune. ƙanƙama rigarta tare da tsura masa idanunta tana kallonsa. Yana da matuƙar tsafta sosai. Komai nasa ya yi illa da halayyarsa marasa kyau. So take ta gano muninsa ko wani makusa da ke jikinsa don ƙaunar da take masa ta fita a zuciyarta. Amma abin ya faskara domin kasa ganin hakan ta yi saboda baiwar kyawun halittar da Allah ya yi masa. Babu ta inda za ta kushe shi in dai a jikinsa ne, sai ta ɓangaren hali. Yana zuwa ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam yana shinshina wuyan sumbatar ta tare da kai bakinsa cikin kunnen. Kin yi shiru kina aikin kallo na.
Me ya tsorata ki? Kika cika mana gida da ihu. Wani irin yanayi na daban ta tsinci kanta ciki, duk da ba yau ne karo na farko da jikinsu ya haɗe da juna ba. Yanayin yadda take ya sa ya kasa furta komai. Da ma baki tsigo da wannan salon ba, don baki da ranar barin gidan nan, muna nan tare. Ta ɗago da sauri tana watsa masa idanunta jin abin da ya ce. Yes, abin da nake nufi kenan. Dan zama mallaki na halak malak, dan babu inda zan maida ki. Ki zauna ki dinga girka mana abinci muna ci muna jin daɗi. Ai kin iya girki ko? Ko da yake na san da wahala a ce kin iya. Well, ko ma dai menene mai manage da iya wanda kika iya.
Runtse idanuwanta ta yi sosai sai ga ruwan hawaye shar. Still bata ce masa komai ba. Sai ma wani irin tausayin kanta da shi kanshi da ya jefa rayuwarsa cikin ruɗani da tashin hankali. Kamo ta ya kwantar da ita a kan bed, shi ma ya kwanta ya soma murza ta. A firgice ta miƙe zaune ta matsa kusa da shi tana masa wani irin duba. Na sha faɗa maka ba na son haka. A'a, kina so mana, idan ba kya so ki faɗa min abin da ya sa kika cika mana gida da ihu.
Ya faɗa tare da sanya hannun shi ya janyo ta jikin shi yana ba ta hot kiss a wuyanta.
sosai ya rungume ta Magana ta fara yi masa da sanyayyen muryarta.
Jaguwa. Shiru yayi tare da kafe ta da idanun shi don ba ta taɓa kiransa da sunan ba sai yau. Sai ya ji kamar ta fi kowa iya kiran sunan.
Dan Allah ka ƙyale ni, bacci nake ji. Ni wallahi yanzu ma tsoro kake bani. Haka gidan nan, ni kaɗai na san irin mikin da nake ji a cikin zuciyata akan maganarka ta ƙarshe. Wallahi da na tabbata a hannunku, gara ka harbe ni na mutu, amma ba zan taɓa zama kukunku ba. Ya janyo ta ya matse ta gam a jikinsa, yana shinshina tsakiyar nonuwanta. A'a, ba za ki mutu a hannuna ba.
Za dai ki zauna da ni, to me ma a ciki? Dan kin zauna da mu kin zama kukun mu. Ka ji tsoron Allah fa akan abubuwan da kake yi. Ni yarinya ce da ban san komai ba akan iskanci. Dan Allah ka daina, ba na so. Ta ƙarasa faɗan haka tana kuka.
Maganar ta bai sa ya zara hannuwansa ba, sai ma sake janyo ta jikin shi da yayi sosai, tare da cusa hannunsa duka cikin rigarta, yana shafa kirjinta, yana lumshe ido. Stop please, ina jin wani iri a jikina. Faɗa min yadda kike ji, ina son sani, ba sai na faɗa ba, amma ka daina wasa da kirjina, ba na so, don wannan iskanci ne. Daɗina da ke rashin kunya, ba kya shayin faɗa wa mutum magana. Yayi maganar muryarsa a fusace. Gaskiya na faɗa, idan ban kira sa da iskanci ba da me zan kira sa? Wallahi ka tuba ka gane abin da kake yi bai da kyau. Gaba ɗaya ba kai kama da fasikai ba, amma iskanci da fasikanci fal a cikinka, a fuskar Allah.
A zuciyar Fir'auna. Duk iskanci na da fasikanci na baki taɓa jin na ce zan kusance ki ba. Ko na taɓa cewa zan ci? Ta zaro shanyayyun idanunta waje tana girgiza masa kai da sauri. Alamun a'a. Da ina son saduwa da ke, tam, da tuntunin an wuce gurin, don zan iya yin son raina da ke, ko da amincewarki ko babu. Amma ba ke ce a gabana ba. Ya ƙarasa faɗar maganar yana zarcewa da romancing ɗin jikinta. Bijirewa take amma ina, tuni har ya haɗe bakinsu guri ɗaya, ya fara tsotson harshenta da haƙoranta da lips ɗinta tare da shafa lallausar surar jikinta. Kuka take sosai, komai na rayuwa ya soma fice mata a rai. Ashe haka ƙaddarar rayuwa za ta zo mata, ta sani ba. Ta furta hakan cikin ranta, inda na san haka rayuwa za ta kasance, wallahi da ban dawo ƙasar nan ba. Ya Allah, ka yafe min idan wani laifi ni da iyayena muka aikata maka, yasa ka jarabe mu da samun kanmu cikin wannan hali. Ta ƙarasa tunaninta hawaye na bin kuncinta. Shi kuwa murza ta kawai yake yi, duk ya ɓata jikinsa da jijiyarsa da ruwan sha'awa. Jijiyarsa ta miƙe samɓal tana haniniya tun tana noƙewa da fusgewa daga gare shi. Har ta haƙura, ta bar shi yana romancing ɗin jikinta. Har goshin asuba yana maƙale da ita, murza dukiyar Fulaninsa, yana bala'in ƙaunar su, ga su da daɗin murzawa.
Yana
A halin yanzu ko an kawo masa mata baya sha'awar su, sannan jijiyarsa ba ta tashi, amma da zarar ya kusanci inda take sai ta miƙe ta tashi sosai. Shi kansa yanzu ya san idan ya mayar da ita zai shiga damuwa. Zara, Hafsi, Nono, Saira suna zaune a falo sai suka ji knocking. Saira ta tashi ta buɗe ƙofar, policemen guda biyar ta gani tsaye. Suna son ganin Zara. Muna son ganin Zara. Saira da ke tsaye ta ce, Zara? Suka gyaɗa mata kai alamun eh.
Ta kauce ta ba su hanya shigowa.
Don ba ta yi tunanin wata matsala ba ce, tunaninta mai gidansu ne ke son ganinta tunda ta san akwai ta da kan masu kuɗi. Tana shigowa suka yi wuri-wuri suna raba idanu, suna son gano fuskar hoton da aka ba su. Cikinsu babu wacce bata tsorata ba, most especially Zara. Suna gama gano ta suka tunkari inda take zaune. Are you Zara? Da kamar ta ce a'a, sai kuma ta ce eh, okay, mu je, mai gidanmu na son ganin ki. Ta ce waye kenan mai gidan naku?
Idan mun je
Za ki ga ko waye, ki hanzarta please. Ta miƙe ta ɗauki ƙaramin mayafi baƙi ta yana kanta da shi don a shiryenta take. Ta fito wuce har suka iso station, tunanin waye wanda ya sa aka ɗauko ta take.
suka
Kai tsaye ofis ɗin DCP aka zarce da ita, suka sara masa sannan suka ce ga ta nan.
sa
Da hannu ya masa alamar su wuce. Ki zauna mana, ya faɗa yana nuna mata gurin zama. Ta zauna inda ya nuna mata tana jira daga gare sa.
Ƙirjinta na dokawa da ƙarfi. Bayan kamar
Minti 5 ya ɗago yana cewa, Zara ya jaguwa? Lumshe idanunta ta yi sannan ta ce, yana gidansa. Good, ko zan iya sanin alaƙarki da shi? Eh to, saurayina ne da na buƙaci mu aure. Ko kin san aikinsa? Ta girgiza kai da sauri, ban taɓa sanin aikinsa ba, sannan ban taɓa tambayarsa ba. Ya gyaɗa mata kai, fashi da makami ne aikin. What? Zara ta furta a matuƙar firgice tana zaro idanuwa waje. Impossible, gaskiya ban yarda ba. Nan take ya shiga mata bayani, a ƙarshe ya kunna mata duk maganganun da suka yi da shi. Tabbas muryarsa ce babu musu. Muna son mu kama shi, ko kin san sirrinsa? Ta yi shiru tana nazarinsa. Idan kika bayyana mana sirrinsa, mu ban goma.
za Ta sake
Taron tunanin miliyan 10.
Ya ci gaba da faɗa mata duk hanyar da suka bi, amma ba su yi nasara ba.
Gaba ɗaya yadda kuka shirya wurin kama shi ba tsari ba ne. Me yasa kika faɗi haka? Tamkar kuna lalube ne cikin duhu. Kun samu bibiyarsa fiye da su 50, amma ba ku yi nasara a kan shi ba, saboda ba ku da wani abu guda ɗaya da za ku iya riƙewa a matsayin hujja ko tabbaci wanda za ku kama shi. Bayan muryarsa, kun ga har yanzu akwai sauran rina a kaba kenan. Na yi yawo gurare da dama a kan shi, duk inda na je ba a nuna min waye shi, har sai da muka haɗu da kai yanzu. Sannan na san waye shi. Abinda wani malami na ya faɗa min, Jaguwa na da mugun asiri a jikinsa. Ya faɗa min cewa muddin ana son a karya asirin jikinsa, sai an daidaici lokacin da bai tashi bacci ba. Ma'ana, a rutsa shi yana kwance yana bacci akan katifarsa. To fa wannan lokacin dole asirin jikinsa ya karye. Kun ga ko kuma dole ya kama a hannunku. Ni kuma dole burina ya cika a kansa. Amma matsawar ba wannan lokacin ba, asirin jikinsa ba zai taɓa karyewa ba.
Sannan batun diyar minista, shi ma malami na ya faɗa min. Ya kamu da bala'in santa, ba zai iya rabuwa da ita. Ina ganin shine dalilin da ya ƙi dawo da ita.
Yanzu me yake ganin za a yi? Mu ritsa shi yana bacci. Dole sai mun yi dogon nazari akan haka. Yanzu kirawo nambarsa tunda kina da ita mu ji ko zai ɗauka.
Wannan ma wani sabon tashin hankali ne.
Yaushe gaban hakan a tsakaninmu da mutumin da ke gudun haɗuwa da ni? Sai dai duk every each hour ina samun rahoto akan shi. Shikenan, yanzu ki bani nambar sa.
Ta ya zan baku nambar bayan kun saba tattaunawa da shi? Duk sanda zai kira mu yana ɓoye namba. Ki taimaka wa ƙasarki, ki yi aikin alheri ko sau ɗaya ne a rayuwa. Wannan mutumin ɗan ta'adda ne
da bai dace ya ci gaba da rayuwa ba.
Shiru ta yi kawai tana tunani, bayar ne ko kar ta bayar. Bayan kamar mintuna 15,
Zan baka, amma ka sa basira sosai don yana da matuƙar hatsari. Na daɗe da sanin wannan. Ta karanto masa lambar, ya yi dialing a wayarsa. Ya soma kira a lokacin Jaguwa na ɗakin gym ɗinsa yana motsa jiki. Ya ji shigowar kira, wani irin tsalle ya yi, ya danna Bluetooth ɗin da ke ajiye a gefensa. Ya manna a kunnensa. "Hello." Jaguwa ya yi shiru sakamakon jin muryar DCP. Bai gama tunanin inda ya samu wannan layin nasa ba. Ya ci gaba da jin muryarsa. "Muna sane da halin da kake ciki yanzu, amma ka sani ƙarshen ka ya zo. Lokacin kama kai ya yi."
Kai ka tabbatar da hakan? Jaguwa ya faɗa tare da gyara abin kunnen shi, ya kifa hannuwansa duka a ƙasa yana motsa jiki.
Ƙwarai kuwa, kuma za ka gani. Me abin maimaita magana ɗaya ko da yaushe, yallaɓai?
Wai ma me abin da kake gadara da shi, da abin da yake baka wannan ƙwarin gwiwar da har kake aikata waɗannan abubuwa? Ka sassauta, yallaɓai.
Wannan ba abin tada hankali ba ne.
Ya faɗa yana miƙewa tsaye ya kakkaɓe wani shiri na na riga da na gama tsarawa, aikatawa ce kawai ta rage min.
hannunsa. Duk
Adadin mutanen da zan yi wa fashi a lissafe suke. Ya faɗa tare da yin tsalle ya riƙe ƙarfe yana sama da Jikinsa na buɗewa.
ƙasa.
Ku daina bincike da bin ƙwaƙwaf a kai, don babu wani abin da zai amfane ku, don ba za ku taɓa samun komai ba sai darasin rayuwa Kiyaye kanka, da ran da za ka shigo hannu za ka yi da ɗaga murya fa ba komai ba ne a gurinmu, masu laifi ake ɗagawa murya, kuma kun san inda suke.
kawai. DCP ya yi shiru yana furzar da iska sannan ya ce, da kake buƙata za mu yi maka muddin za ka dawo da yarinyar nan. Murmushin gefen baki ya yi.
Na san ƙarshen abin da za ka sake tambaya kenan. Me yasa? Sai akan ɗiyar minista kasa zaune, za ku kasa tsaye.
za ku
Ashe oho, ashe kai ta ɗiyar mai kuɗi ce. Ko ba wannan muka
tambaye ka ba, abin da kake buƙata muke son ji. Ku shiga cikin gari, akwai yara irin ta bila adadin da aka yi garkuwa da su, wasu sun mutu, wasu suna raye. Za ku iya zuwa ku taimaka wa waɗanda suke raye.
So ɗaya kawai ke aikin alkhairi. Idan kuma za ka haɗa kai da ni, ni ɗin simple man ne. Ya ƙarasa magana
tare da janyo rigarsa ya saka. Ka yi wa Allah kar ka manta, kai fa musulmi ne, cikakke kuwa. Na ji, ku bani lokaci na kammala abin da nake. Ƙarshe ma ni ne zan neme ku, ba sai kun sha wahalar nema na ba. Yana gama faɗar haka ya katse kiran. Duk ya haɗa gumi, tunaninsa inda
suka samu lambar. Sai tsaye ya fito cikin tsananin damuwa. Ɗakinsa ya shiga, ya wuce bayi ya tsaya cikin bathtub. Ya kunna shawa, a hankali ruwa ke sauka a jikinsa
sosai, ya shiga kogin tunani. Ina suka samu wannan lambar? Sosai ƙwaƙwalwarsa ta shiga lissafi. Ya daɗe ruwa na sauka a jikinsa. Sannan ya fito
ya goge jikinsa ya zuba jallabiya.
Ya fito falo ya goya hannuwansa duka a baya yana zariya. Ko cikakken minti 10 bai yi ba, Anas ya shigo yana murmushi. Mutumi na sarkin soyayya. Wannan yarinya fa ta yi win, ta yi galaba a kanka. Yanzu muka haɗu da Pretty take faɗa min wai wulaƙanci kai musu a kanta. Ba a kanta ba ne, kawai yanzu Zanar ce ba na so. Kakka wani waske kana fa son yarinyar nan. Da zarar an yi magana ka kama wani shan kamshi, amma kullum cike da yi mata biyayya kake da tattalinta. Na sha faɗa maka babu soyayya a tsakanina da ita, kuma kar ka dame ni da wannan magana dan a halin yanzu ba shi ba ne a gabana. Kwakwalwata na buƙatar tunani don gano wani abu mai muhimmanci. Tunanin me za ka yi kuma me za ka gano bayan mun gano maka? Mun yi shekaru sama da 10 tare. Ta ya zan kasa fahimtar abin da kake so, Adnan? Tsaki ya ja. Ka daina faɗa min haka na ce. Ba na son ta, ba son ta nake ba, ba na son ta. Kawai dai tausayawa ce. Ta ya za a yi na yi soyayya da ita? Gaba ɗaya zuciyata ta mutu. Babu wani abu soyayya a cikinta bayan ta ahalina.
Wallahi ina bala'in tausayin ta ne, kuma ko ta bar gidan nan zan ci gaba da tausaya mata saboda na amshi budurcinta wanda yake da wuyar samu a wannan zamani. Yarinyar ta haɗu ciki da wajenta, tunda na kusance ta na kasa cin kowace mace. Illarta rashin kunya da rashin tarbiyya. Anas, Jaguwa ya kira sunansa, gaba ɗaya yarinyar nan ba ta da malas. Gaban Anas ya faɗi sakamakon ganin Tanuri a tsaye a bayan Jaguwa gungume da hannuwanta. Anas ya kai hannunsa zai nuna masa bayansa. Jaguwa bige masa hannu, kai ne ka kawo maganar, don haka ka bari na gama kafin ka shigo da wata. Samsam yarinyar ba ta da tarbiyya, iyayenta ba su koyar da ita yadda ake girmama babba ba. Da ka ce mata cas za ta ce maka kul, ko da yake ta ya za ta yi tarbiyya, haihuwar tais, renon tais, tashin Turai, ka san ba za a same ta da cikakkiyar tarbiyya ba. Amma misali a ce da gaske zan yi soyayya da wata mace, da ita ce farko ko don disvirgin ɗinta da na yi, amma ba zan yi ba. Yana gama faɗar haka ya juya da niyyar barin gurin. Turus yayi, zuciyarsa na karkarwa sakamakon idanunsu da suka sarƙe cikin juna. A nan zan dakata, a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni.